Kannywood Hausa TV, tashar zamani. Ga wayanda bai subscribing zuwa tashar mu ba, sai su subscribing domin samun ingantattun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimurin kasancewa da tashar Kannywood Hausa TV. Tashar da ke ilmantar da ku, faɗakar da ku game da sanar da ku al'amuran da ke faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. A yau za mu yi waiwaye ne, waiwaye adon tafiya, akan tsohuwar jaruma Safiya Musa, wacce tauraruwar ta shana a shekarun baya. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya Safiya Musa ta fito ta baiwa matan industry shawara, inda ta gargaɗe su akan su riƙe aurensu da mutunci, domin ba abin da ya kai aure mahimmanci a wannan rayuwa, saboda ita ma ta ɗanɗana kuma ta ji irin daɗin da ta ji a gidan mijinta, wanda har yau take zaune zaman lafiya da mijinta. A taƙaice, ga kaɗan daga cikin tarihin Safiya Musa kamar haka.
Tun farkon fara fim ɗin Safiya Musa bata shiga fim da neman kuɗi ba, ta shiga fim ne saboda wulaƙancin da wata 'yar fim ta yi mata a Kaduna. Tun daga wannan lokaci ta yi alwashin shiga sana'ar fim, kuma Allah ya taimake ta ta shiga sana'ar fim da kafar dama, domin sai da ta disashe tauraruwar jarumin da ta wulaƙanta ta. Mun samu labarin cewa ƙarshen daina fim ɗin Safiya Musa ba a san ranta ta daina fitowa a fim ba, domin tauraruwar tana ganiyar haskawa aka yi musu korar kare su 10, ciki har da Maryam Hiyana da Kubra Dako. Bayan an kore ta ne ta samu miji ta yi aure, wanda har yanzu tana gidan mijinta tare da kyawawan 'ya'yayensu. Ganin yadda rayuwa ta canja mata ne yasa ta ce duk jarumar da ta samu miji ta yi aure, idan ba haka ba akwai lokaci da zai zo ba fim ɗin ba auren. Ta ce tabbas aure lokaci ne, amma lokacin tare suke tafiya da niyya. Akwai mata na Kannywood wanda ba su da niyyar aure, amma sai su ce lokaci ne bai yi ba, in ji Safiya Musa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood akai-akai. Na gode.
Kannywood Hausa TV, tashar zamani. Ga wayanda bai subscribing zuwa tashar mu ba, sai su subscribing domin samun ingantattun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ku daure ku yi mana sharing a Facebook, Twitter da Instagram da dai sauransu. Mun gode.